A wani ɓangare, gwamnatin ƙasar Burkina Faso, Kapitan Ibrahim Traore, a tun shekaran jiya ranar Laraba, inda aka ranar 12 ga watan Yuni shekara 2024, inda an ka ji wani ƙara wasu abubuwa inda ake zargin cewa a fadar shugaban ƙasa ta ƙasar Burkina Faso, inda ake zargin cewa an yi yunƙurin juyin mulki a wannan lokaci. To tun wannan lokaci dai an nemi gwamnatin ƙasar Burkina Faso, Kapitan Ibrahim Traore, ba a san inda shike ba. A halin yanzu dai ana nan ana bincike dangance da ko inda ya shiga. Har yanzu ba a sami labarin inda ya shiga ba. Ku muna sharing wannan bidiyo da liking. Fatan alheri zuwa gare ku. Kasance tare mu a kowane lokaci domin kawo muku labarai na gidajen jamhuriyar Nijar da na ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya.
Muhammad Bazoum rigar kariya a wani zama da ta gudanar a wannan Juma'a a Yamai ba tare da gurfanar da shi gaban kuliya ba. Hukumomin juyin mulkin sojan ƙasar sun buƙaci cirewa Bazoum rigar kariya domin samun damar gurfanar da shi a gaban kuliya akan wasu jerin zarge-zarge da suke masa, ciki har da na cin amanar ƙasa. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da rahoton.
Ba dai tare da wani ɓata lokaci ba ne babbar kotun ƙasar ta Nijar ta Kurdeta ta sanar da cirewa hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad rigar kariyarsa, kamar yadda hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka nema a wajenta. Kuma jim kaɗan bayan bayyana hukuncin, Maitre Salim Ould Sayed, ɗaya daga cikin lauyoyin na hambararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, ya yi wa manema labarai tsokaci a kai, yana mai cewa.
Kun san ai tambayoyi biyu ne suka sa. Akwai juju wanda ya ce yana so a ɗaga kariyar shugaban ƙasa dan ya tuhume shi. Shi wannan tambayar shi an watsar da ita. Don tambaya wadda aka yarda da ita, ita ce wadda kamar procureur ne, commissaire du gouvernement yayi na yana so a ɗaga kariyar shugaban ƙasa.
Shi kira cire shi rigar kariya, za su iya gurfanar da shi?
To shi ne na ce yanzu dai ƙungiyar lauyoyi duka wanda suke kare shugaba za mu yi shawara, réunion, kuma za su bayar da, za su fitar da sanarwa a yau insha Allah.
Rukunin lauyoyin hambararren shugaban ƙasar ta Nijar dai sun sanar da shirin gudanar da wani taron manema labarai na musamman akan sakamakon kotun a nan gaba. Kuma tarin 'yan kallo ne, magoya baya da kuma masu adawa da hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Mohamed suka halarci zaman shari'ar cire masa rigar kariyar. Kuma bayan bayyana sakamakon sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Wallahi ban ji daɗi ba 100%. Da me yayi ma ƙasa na laihi? Babu zancen laihi a wajen shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, sai neman gyaran ƙasa da ceton ƙasa da ya so ya yi ma. Amma Allah ya zaɓa mishi abin da ya alkhairi a gare shi.
Ba a cire mai kariya ba, a cire mai kariya ba, mu dai muna nan. Insha Allah kuma Allah zai hidda shi cikin wannan abin.
Mun ya kaso da.
Ni na so dai a yi abin yadda kowa zai ji daɗi. To haka ba ta samu ba, abin da ya samu kuma sai mu rungumi kaddara.
Wallahi ni na ji daɗi sosai saboda lamfuffuka ne da yawa waɗanda suka yi suka goya ma baya a can lokacin suke milki, kuma darasi ne ma sosai ma don gobe wani kala ya ƙara ya ga kamar yana da rigar kariya ba a mishi komi.
Sai dai wasu daga cikin magoya bayan hambararren shugaban ƙasar ta Nijar irin su Malam Sanin Muhammad sun bayyana fatan ganin shari'ar da za a yi masa a nan gaba ya kasance an yi ta a bainar jama'a, ta yadda 'yan ƙasa za su fahimci abubuwa na ɓoye da ke tattare da lamarin.
Mu abin da muke shira, abin da kuma 'yan ƙasa suke shira shine bisa kai ga shari'ar da za a yi. In ma son samu ne a yi shi yadda talabijin na ƙasa zai yi shi kai tsaye, a ba shi damar ya yi magana saboda kowa ya san gaskiyar lamarin abin da ya faru. Don saboda 'yan ƙasa su san da cewa da to ga waɗanda sun kai juyin mulkin nan, ko shakka babu dama don saboda su cimma wasu wani guri da manuhohi nasu na siyasa. Ba wai a ta yi shari'a ba a can daga can ɓoye a ce an yi shi hukuncin kaza, ba shi ba. An ka ba shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad dama shi magana, to ko shakka babu allura za ta turo galma. Wasu da yawa maya gurbin 'yan
Wannan shina cewa kawa 'yan Nijar ta suka, 'yan Nijar ne suke wasa da hankalinsu. In an ka kai mutum koti, hidda rigar kariya a hidda mai ita, amma a bar shi shi magana, a saurara mai. Ya ce cikin 'yan mintutuka, in an ka bar Bazoum ya yi magana cikin 'yan mintutuka Yamai ɗin na sai ta kama da wuta. Kayin Bazoum ya yi magana, ya ce waɗansu haushin kare ma ya yi magana waɗansu cikin mutanen nan ba a koma sauraren su. Ya ce su bari Bazoum shi yi magana shari'a, tunda an ka ce yawancin 'yan Nijar duka musulmi ne ko?
To ai shari'a dai ta gaskiya. Eh, shi haɗi a saurara mai. Dami da ba a yin haka nan? Eh, a bari a saurara mai a gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aka da International, jama'a duka, ina kwanan ku da gurufofin da duka muryan muke zuwa. To, safiyar yau dai Juma'a ga 14 na watan Julai 2024, abunda 'yan Nijar ke jira da ke nan ƙasar Nijar da ƙasashen waje da 'yan ƙasashen waje da sun kamar da hankula su a Nijar su ji labarin yanda zai kasancewa a safiyar yau, zance ya ƙare. Hausa ga ce bakin tika-tika bakin tik. Rigar kariya na tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammadu, safiyar yau dai jujoji sun fidda mishi rigar nan. Daga yau Bazoum Muhammadu da ni Firezi Akade dukkanmu 'yan Nijar ne da mun yi laifi ana kai mu kotu a mun shari'a. Yau dai Bazoum rigar shi na kariya babu ta garai. Yau Juma'a gar safiyar ga an hidda mai rigar kariyar nan. Sai dai mu yi roƙo Allah ya gwada muna ranar da za a kawo shi gidan shari'a a yi mai shari'an laifuffukan da ya yi ma ƙasar ga hukuncin da za a ɗau saman shi mu je.
Shi ka in kaga haka ta fara faruwa, to ko ba su cimma ba wata rana, tunda wanga ina ganin yunkurin juyin mulki in dai ya tabbata, in dai sun ce tentative ta coup d'état, to ta kai kenan na biyar ko biyar ko shidda, wanda kowane lokaci sai a ce wato ba a yi nasara a kansa ba. To tunda kaga yanzu ake cewa ana tsakar conseil des ministres ne, ministoci an ga suna gudu suna ta neman mafaka maɓoya, kun san dai abin vraiment ba kyawun gani. A ce da ƙafa da an ga ministoci na gudu da ƙafa suna neman wato wurin da za su ɓoye. Shi kan kanshi ana ta ya tsallako ta fenêtre ya laɓe bayan menene sun haɗu ma wurin inda ya ɓoye, ya kiran ya dai aka samu aka tafi da shi, aka wato tsere da shi an kai shi quartier na Ouaga 2000 inda ke da kwai an groupe Wagner wanda su ne ke masa kariya. To kun san dai in dai haka ta faru kamar da shahuran nan ke rubutawa, to a gaskiya abin nan kuma wanda suke wannan aikin in an ce kuma a hukumtar da su su duka, abin zai kawo wani tsegumi cikin ƙasa, tunda sojojin suna da yawa, tunda rundunar soja uku ake cewa cikin huɗu, ko an ce ta hudun wadda ke Bobo Dioulasso ita ce ta ƙi yarda, ko cikin ta an ce a rarrabe suke, wasu sun ce sun amince a yi wannan yajin aikin ko kuma me ake cewa mutinerie, ko wasu suka ce ba su amince ba. Kenan an ce ma hidda mutane aiki za a yi ko kuma abin nan soji nawa za a hudda a lokacin da ƙasa ke neman soja wani yaƙin ta'addanci? Shi dai akwai matsala a Burkina Faso ke. Kenan a Burkina Faso in ma wato wani yunkurin juyin mulki ne bai yi nasara ba, tunda president da yanzu haka an ce ya kai base cikin 'yan Wagner wanda su dama su ne ke kare shi, wato ya yi ƙoƙari, wato ya kai can. Kenan in ma haka ta faru kenan ba za komi abin nan wani abin da ake tsammani ko wani juyin mulki wani abin nan bai faru ba. Shi dai an ce an kashe mutane da dama, duk da ba a tantance ba na wani ɓangare ne mutanen da suka mutu. An ce ma har da ma'aikatan wato primature wanda ke aiki wato wurin prime minister, biron prime minister ko kuma minister na wato primature biyu suka rasa rayukansu. An ji ma mutane da dama wato ciwo. Bugu da ƙari na shi dai wannan muna jiran mu ji bayanai daga su kan kansu hukumomin Burkina Faso, irin bayanan da za su ba da akan abin da ya faru.